Mun aza jam'iyyar ADC tubali na gaskiya da amana da riƙon amana kuma da yi ma juna adalci. Jam'iyyar ADC ba jam'iyya ba ce ta mulkin kama karya. Jam'iyya ce wadda ta sha bamban da jam'iyyar PDP da ta yi mulkin kama karya ta wuce, kaga ƙarshen ta da yi. Jam'iyyar APC ta zo tana mulkin kama karya domin gallaza ma al'umma da talakawa a Najeriya. Ba a taɓa ma jam'iyyar mulki, jam'iyyar demokuraɗiyya a Najeriya da ta ci amana talakawa irin jam'iyyar APC ba. Cikin ma ministocin tsaron wani NECO gare shi, 2018 an kai NECO, an ka tafi an ka bashi ministan tsaro. Me ya sani ga harkar tsaro?
Yanzu babban abin da nake ina kira ga al'umma su ba da goyon baya ga wannan sabuwar talabijin ta Zanzaro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara. Sunana Honorable Anas Ibrahim Dila Salanken Bungudu, shugaban ƙungiyar Baraden Maru Youth Coalition Consultation Team BMYCCT ta jihar Zamfara, wadda take ƙarƙashin jagorancin Deputy National Organizing Secretary na ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Sale, jarumi wanda Allah ya hore mana shi a jihar Zamfara a cikin jam'iyyar mu ta ADC.
Kusan a ce ita wannan haɗaka ta jam'iyyar ADC wadda aka yi Najeriya, musamman mu ma nan a jihar Zamfara, kusan za ka ganin cewa tsohon 'yan siyasa ne. Shin bukatunku sun an ƙi biya muku ne, shi yasa kuka yi wannan shawarar ku yi haɗaka wannan jam'iyya ta ADC?
Kamar yadda ka sani, Malam Zanzaro, kusa ko in ce al'ummar Najeriya da jihar Zamfara suka sani, ita jihar Zamfara jiha ce wadda ya kamata a ce tana da mulki wanda ya kamata a ce na shari'ar musulunci, wanda duk wanda zai shigo a siyasa, wasu za su shigo a neman buƙata, rashin biyan buƙata su sa suka shigo. Amma a siyasar da ake yi a Najeriya yanzu an wuce a yi siyasar neman buƙata, a siyasar gina ƙasa, siyasar gina al'umma, siyasar gina matasa, siyasar gina mata da gajiyayyu wanda da buƙata ta musamman. Shi yasa muka shiga jam'iyyar ADC.
Honorable, wasu suna ganin cewa an saba hakan, domin ita kanta jam'iyyar APC sun fara da hakan, daga baya kuma sai aka biɗe su aka rasa, ga ku kuma kun ɓullo.
Mu mun bullo ne da ƙarfinmu, kuma za mu bullo bisa tsari na gaskiya. Mun aza jam'iyyar ADC tubali na gaskiya da amana da riƙon amana kuma da yi ma juna adalci. Jam'iyyar ADC ba jam'iyya ba ce ta mulkin kama karya. Jam'iyya ce wadda ta sha bamban da jam'iyyar PDP da ta yi mulkin kama karya ta wuce, kaga ƙarshen ta da yi. Jam'iyyar APC ta zo tana mulkin kama karya domin gallaza ma al'umma da talakawa a Najeriya. Ba a taɓa ma jam'iyyar mulki, jam'iyyar demokuraɗiyya a Najeriya da ta ci amana talakawa irin jam'iyyar APC ba. Kuma ta bunduma, ta cika, ta cika, da ƙarshe za ta ɗwaɗi kamar ƙwallo ce. Ka buga mata iska, ka buga mata iska, akwai daidai inda abun tip ɗinta ke ɗoka. To da ya kai ƙarshe zai ɗwaɗi. So addu'o'in nan da talakawa ke yi na wannan haraji da aka aza musu, in ji gwamnatin tarayya, tana murɗa jinin jikinsu, tana kwalho kuɗaɗensu. Ma'aikatan gwamnati suna tsuwa albashin da ba a ma minimum wage ba. Da ƙarshe albashin bai kamata ma a ce ana biyan ma'aikaci wannan albashin ba. Da ƙarshe kuma aza ma haraji bisan shi, wanda ya zama to cewa kamar mulki ne na kama karya ko mulkin mallaka. Har gobe har jibi muna ga ba al'umma tabbaci cewa mu jam'iyyar mu ta ADC za ta sha bambanci da duk wata jam'iyya da muke da ita a Najeriya. A jam'iyyar ADC ta zo da tsari. Tsarin shine matasa a kujerun gwamnati, matasa suna da kaso, da matasa da mata suna da kaso 50 a kujerun mukamin siyasa.
50-50 kenan.
Exactly, matasa da mata suna da kaso 50 mukamin gwamnati idan Allah ya sa aka kafa gwamnati haka. A jihar Zamfara za ka ƙoƙarin da ake yi. Ita wannan ƙungiyar ta BMYCCT kusan ita ke shiga lungu da sako wurin ganin ta gina jam'iyya. Kaga matasa ne su ke shiga, shiga in ne shiga in 14 local government da muke da su a jihar Zamfara, 147 polling unit a wannan ward da 3528 polling unit. Babu inda fa ƙungiyar nan bata da structure wanda ya zama to a ce structure ce za su kuma yi aiki ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Jam'iyya kuma na nata.
An saba cewa, honorable, matasa za su taso su yunƙuro, da an kai gabar da ya kamata a ce a yi hankuri sai su kasa, a saye su.
A'a, ita jam'iyyar ADC ba a cewa ka yunkuro a ce kai hankuri. Shi ne sa aka buɗe ofli. Kana ganin congress da jam'iyyar nan za ta fara tun daga polling unit za ta fara shi. Akwai jam'iyyar da haka nan Duk Najeriya babu jam'iyyar da ke Congress tun daga polling unit zuwa mazaɓa zuwa local government zuwa jiha har aji national convention. Duk Najeriya in ka cire ADC babu jam'iyyar da ke haka.
Za mu yi ɗibo a nan jihar mu ta Zamfara bisa wasu ƙudurora da kuma abubuwa da suka faru a shekara ta 2023 har Allah ya yi nashi iko wannan gwamna ya zama gwamnan jihar Zamfara da Dauda. Akwai kiran da ake ma wannan wato gwamnatin tasu shine gwamnatin ceto. To kuma akwai da za a yi ku karya wannan lagon ko 'yan ADC?
Ha, to ai in ceto ne kowa ya gani. Mu tsakaninmu da mai girma Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, ka san mu ba siyasa muka zo yi a ADC ba ganin cewa mun nakasa wannan, mun kushe wannan, mun nakasa wannan. In ka gaskiya za mu faɗa, in ka saɓanin haka nan za mu faɗa. Amma abin da ya shafi a gwamnatin jihar Zamfara for now ba za mu iya cewa komai ba. Muna jira mu ga lokacin gangar siyasa ya buga a buɗe. To lokacin za mu shiga mu fafata mu buɗe, in gai ya kamata mu gai mu gai.
Kuna jin tsoro na yanzu kenan?
Ba mu jin tsoro ne, amma ƙofar gayyata mu buɗe take, domin jam'iyyar PDP mace take, ta mutu gawa ce, irin mutuwar nan ce ta arna. Ka san sai an sa ga akwati, an yi biki, an yi walima, sannan a rufe.
In ya ce yana so ya dawo ADC,
It's welcome. Ai jam'iyyar ADC ko ba gwamna ba, ko kansilan kansiloli wanda bai taɓa riƙa ma mukami ba zo ce zai shiga, zai shiga. Ai buɗe take, ai buɗe take ita ADC. Dai rana in kana son ka shiga ADC zaka shiga. Ai tsarin ta daban yake da jam'iyyun siyasa, ba ta da selfish, ba ta da personal interest wanda za ta cewa yau wani ta ra'ayi, wani ta ra'ayi. A'a, ita buɗe take ga kowa. Da girma gwamna Dauda Lawal in ya ce yau zai shigo jam'iyyar ADC, za mu buɗe mashi ƙofa ya shigo. Amma gwamnatin tarayya, mu muna da gagarumar suka zuwa gwamnatin tarayya. Wannan abun da ya bai fiye yaudarar da gwamnatin tarayya ta yi ma talakawan Najeriya a ɓangaren haraji, ɓangaren matsalar tsaro. Ka duba, kai duba tun daga ɓangaren matsalar tsaro. Ka duba irin mutanen da malam aka fara tashi aka ba ɓangaren tsaro. Wurin da muka san ministan tsaro babba ya kamata a ce wani tsohon general ne na sojoji, ko tsohon shugaban sifetan 'yan sanda ne na ƙasa, ko tsohon shugaban wata hukuma ta tsaro na ƙasa, amma ka tashi an ka ɗauki rubabbin shugabannin ministocin tsaro an ka aza mana ire-iren wa'annan. Akwai cikin ma ministocin tsaron wani ne ko gare shi 2018 an kai ne ko an ka tafi an ka bashi ministan tsaro. Ni ya sani ga harkar tsaro?
Wane?
Ni zai iya yi ga harkar tsaro?
Wane ne?
A cikin ministocin zaka bincika ka ji, in ka bincika zaka gano waye a da secondary school certificate. Kana dan ƙasa ma baka san waye a da secondary certificate ba cikin ministocin ka da an ka bayar. Wannan wanda a da secondary certificate ni yake iyawa? Ni zai iya yi a harkar tsaro? Ni yake iya cewa ya je a harkar tsaro? So muna fata Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Kuma har gobe muna kan matsayin mu cewa ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta gaza wurin ba 'yan Najeriya tsaro, ta gaza wurin kawo ci gaba na kowane iri ne a Najeriya. A jihar Zamfara ban san abu kwara ɗaya ba wanda za a cewa project ne na federal government tun da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa zuwa yau.
Ga titi nan ana yi.
Babu wannan titi na Janar Muhammadu Buhari ne, Allah ya ji kan rai. Mun sani mu ba za a yaudare mu da titin da ake yi daga Sokoto, daga Zaria zuwa
To ai abinci ya sauka.
Abinci ya sauka, an kashe manomi. Kafin abinci ya sauka, kafin kai odar abinci, kai odar takin da ake noma abincin da shi, sannan ka ba talaka taki kyauta, ko kuma ka ce cikin ga farashin da ni misali yanzu a ce Tinubu ya yi odar taki, ya sa an baza taki, an buɗe kamfanona, an samu wutar lantarki, kamfanoninmu sun dawo suna aiki, an buɗe taki, taki ya wadaci manoma, kana sayan buhun taki 10,000, 12,000. Ka je kan noma abu don ka sai da shi da sauƙi, baka ci baka yi hasara ba. Amma Tinubu ya taho ya kassara manoma. Don kassara manoma ne sai da ka bari manomi ya gama noma da wahala, talaka ya noma da wahala, ka ce ka sayo dawa da masara, ka zo ka raba don ɗaya abinci ya faɗi. To riba ce? Ai babu riba a wannan. Wannan tsari bai yi ba, muna kalubalanta ta. Kuma da ƙarshe bayan ka kashe shi kuma ka zo ka aza mai bar haraji. Wannan kassara noma ne, kassara sana'ar noma ce, kassara kuma ɗan Najeriya ne wannan. Don da noma arewa ke tunƙaho, kuma kassara yankin arewa ne, kuma ba za mu yarda da kassara yankin arewa ba. Za mu fito gaba gaɗi, fili da fili, mu ga gaskiya akan zaluncin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan zalunci ne aka yi wa manoma, ko muna fata Ubangiji Allah ya ture mana gwamnatin sa, ya kawo mana gwamnatin jam'iyyar ADC. A duk wanda ya tsaya a jam'iyyar ADC mun san adali ne, kamili ne, jajirtacce ne. In ka duba a jihar Zamfara, shugabanninta na ƙasa akwai Alhaji Atiku Abubakar Sale Baradan Maru, wanda ko da yaushe babu abin da yake yi sai kyautata ma al'umma da kuɗinsa. Bai taɓa riƙe muƙamin gwamnati ba, bai taɓa ko kansila ba, amma ya taimaki al'umma fiye dubbai.
Duk ya shigo jihar Zamfara ya da miliyan 10 wani abu sai ya kashe ma jam'iyyar ADC su ya fita. Akwai Malam Shehu Mai Shanu, ba sai na gaya ma irin ƙoƙarin da yake yi a jam'iyyar. Wurin ɓangaren malamai, duk malamin da a jihar Zamfara babu malamin da bai goyon bayan jam'iyyar ADC, I'm telling you. Sannan ɓangaren masu buƙata ta musamman akwai Honorable Karima Ismail Kaura. Ka san halinta, ka san yadda take, ka san capacity ta. Duk jihar Zamfara babu inda babu ƙaramar hukumar da Karima ba ta iya tattaro ma mutum hera 100 masu buƙata ta musamman ko 200. Bare Najeriya. So akwai kuma jajirtaccen shugaban jam'iyya da muke da shi, Kabiru Garba Gusau. Kowa na ganin irin abubuwan da suke yi wurin ganin cewa an tallata ita jam'iyyar, an raya jam'iyyar, an gyara jam'iyyar. Ko muna fata Ubangiji Allah ya kawo muna agaji da gaugawa a wannan jam'iyya mu ga mun yi nasara. Sai ka cokan babu jam'iyyar da adda capacity ma da adda jam'iyyar ADC a jihar Zamfara. A ce irin su MD Abubakar suna jagorancin coalition na jam'iyya, ai ba ƙaramin ci gaba ba ne. So ka sani MD Abubakar yana cikin shagorori na ita wannan jam'iyya. Kuma ina gaya ma, grassroots under wannan ƙungiya tamu akwai 'yan takarkari waɗanda baka taɓa tsammani waɗanda suke shirin shigowa wannan jam'iyya. Kuma idan suka shigo za su ba da tsoro, kuma hankali zai tashi ganin su, za a san cewa jam'iyyar ADC ta shirya kafa gwamnati a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, insha Allah.
Na'am, Honorable, da ƙarshe me za ka ce?
A da ƙarshe ba abin da zan ce, kowa ya shigo ADC tun kafin lokaci ya ƙure. Mu lokaci ne, ADC lokaci ce. Ta ba kowa dama, matashi, mace, namiji, musaki, mara lafiya, wawa da sauransu. Mu fa mutane ɗaya ne ba za mu yi mu'amala da su ba, gurɓataccen shugabanni. Amma ADC open take ga kowa. Amma in ka san gurɓatacce kake ka shigo. But in dai na ƙware kake, to ADC tana maraba da kai a jihar Zamfara, a Najeriya muna maraba da kowa mutumin kirki. Wannan shine abin da mai gidanmu Alhaji Atiku Abubakar Sale ya nuna muna, ya koyar da mu, mu shiga lungu da saƙo, mu tallata jam'iyyar ADC, mu gina jam'iyyar ADC ta ginu, a shiga cikinta, a yi takara, a nemi mulki, kuma a samu nasara, kuma a gina al'umma.